Masu kallonmu da sauranmu a nan gidan talabijin na Farin Wata da kuma gidajen rediyon Vision FM, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin na Canji Leƙa Gidan Kowa, wanda yake zo muku kamar yadda na faɗa daga nan gidan talabijin na Farin Wata da kuma gidajen rediyon Vision FM. Shirin Canji Leƙa Gidan Kowa shiri ne da haɗaɗɗiyar ƙungiyar ceto al'umma ta Najeriya ke ɗaukar nauyin kawo masu kallonmu da sauranmu, inda muka gayyato masu ruwa da tsaki akan al'amuran yau da kullum domin yin nazari da tsokaci akan muhimman canje-canje, nasarori da ƙalubalen da gwamnatin Shugaba Muhammadu Buhari ta samu ko take samu tun lokacin da aka zaɓo ta domin tsari na kawo canji ga rayuwar al'ummar Najeriya. Yau a shirin na Canji Leƙa Gidan Kowa muna tare ne da Ambasada Ibrahim Maisule, Turakin Bade, kuma mataimakin shugaban kwamitin dattawa na ƙungiyar haɗin kan 'yan arewacin Najeriya, wato ACF, wanda za mu yi nazari akan matsalolin tsaro da kuma irin nasarorin da Shugaba Buhari yake samu wurin yaƙi da ta'addanci da magana ta shafi yaƙi da cin hanci da rashawa, wanda shi na gaba-gaba a cikin dalilan da suka sanya 'yan Najeriya suka zaɓi gwamnatin Shugaba Muhammadu Buhari, da kuma maganar samar da ayyukan yi da tattalin arziki da sha'ani na noma. Ambasada Maisule, barka da zuwa shirin na Canji Leƙa Gidan Kowa. Ita maganar tsaro an daɗe magana ce da kusan ba a gajiya da yin ta, saboda har yanzu ba a gano zaren ba kamar yadda ake fatar a gano shi a cikin shekara ɗaya ta farko da Shugaba Muhammadu Buhari ya ce zai yi ya murƙushe 'yan ƙungiyar Boko Haram, kafin daga baya su gagara murƙushewa cikin ɗan ƙaramin lokaci, har ma a zo ta'addanci a arewa maso yamma ya yi ninkin ba ninkin abun da tsohon gwamnatin shugaban ƙasa na da, wato Goodluck Ebele Jonathan, ya bari wa Shugaba Muhammadu Buhari ya gada. A fahimtar ka, a tsari ko a rayuwar gwamnatin Buhari ko za a iya shawo wannan matsalar da ake ganin ta zama gagara badau?
Auzu billahi min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ai kusan ka ansa tambayar taka kai da kanka. Dan yana ɗaya daga cikin abubuwa guda uku da aka yi tallar su kafin Allah ya ba Buhari mulki. Da maganan economy, da maganan tsaro, da kuma maganan Yaƙi da cin hanci.
yaƙi da cin hanci.
To, kana maganan tsaro a yanzu, ka faɗi a cikin maganan ka cewa wanda har yanzu ba a samu canji ba. To shi abin tsaron nan ba wai mulkin ya kamata a duba ba, ita tsarin kanta na gwamnatin ya kamata a duba.
Ina ganin watakila mun zaƙe idan muka ce ba a samu canji ba. Watakila dai canjin da ake fatar a samu bai yi daidai da fatar 'yan Najeriya da kuma irin yawan kuɗaɗen da Shugaba Muhammadu Buhari ya zuƙawa ɓangaren tsaro ko?
Wata abin da ke faruwa shi ne, na farko kamar yadda na gaya maka, lokacin da dukkanmu muke tashi yara, za ka ga ƙananan hukumomi suna da nasu aikin. Akwai 'yan sanda a wurin, akwai 'yan sanda a jiha, regional kenan, akwai 'yan sanda a gwamnatin tarayya. Aka zo aka ce maka 'yan sandan nan guda ɗaya ne. An ɗauko min inyamuri an kawo min ƙauyen mu Gashuwa. An ɗauki mutumin Gashuwa an kai shi can ƙasar Yarbawa. Bai san locality ɗin wurin ba, bai san abin da ke faruwa a wannan wuraren ba. Yana da wuya dama a samu canjin nan da wuri. Sannan na biyu, akwai tsari wanda yake duk abin da zaka kashe a cikin abin da zaka sa, in ba ka da wanda yake bincika abin da kake, da wuya za a je ko ina. Ba wanda bai gamsu da irin kuɗin da ake cewa ana sa a security ba. Don ita kanta gwamnati ai saboda tsare mutum ne da tsare dukiyar mutum shi sa ake wani abu. To amma babu wani abu a fili wanda ya nuna cewa in an baka abu kaza ga yadda ake bi a san an yi amfani da abu kaza. Kusan ayyukan abin da yake faruwa shi yasa abin yana da wuya ka ga wata nasara a ciki. Don babu wani wanda yake duba wannan abin da ake, daga wanda ofis ɗin NSA ɗin da ofis ɗin sojan da ake tafiya da wani abu, haƙƙi ne wanda ya kamata ya zama na majalisa ko majalisu guda biyu duka. To amma daga abin da ke faruwa a ƙasar nan za ka gani ba wanda yake binciken abin da ke faruwa nan. Inda aka zo ma aka ɗaga an ce maka an yi binciken, da ƙarshe shin ka zo za ka tarar ba wani abin da ya faru a kai. So duka abubuwan da yake faruwa na rayuwa, idan ba a hukunta mai laifi a ciki, to ba yanda za a je. To wannan abubuwan shine abin da suke faruwa tun da faru. Kuma an yi ta maganganu cewa in ka bada abu dole ka bincika yadda ka bada abu nan an yi amfani da wannan abu.
A wa'annan abubuwan da aka kawo an kawo, a wannan abin da aka ce an je America an yi, an ce gwamnati to gwamnati ne an kawo, a wa'annan abin sun zo da parts ɗinsu, armored vehicle da ake cewa an saya kowane akwai ba. In ka dudduba, in kana jin maganganun yan uwanka da suke cikin wannan wuraren, sai ga abin ya tayar maka da hankali cewa kusan babu wanda yake bincika amfani da wannan kuɗin da ake tafiya tare da su. Shi yasa ga abubuwan babu canji gaba ɗaya.
To amma an daɗe ana kira ga shugaba Buhari ya binciki kuɗaɗen da yake badawa. Hatta mai bashi shawara kan sha'anin tsaro, akwai lokacin da ya yi irin waɗannan maganganun har suka jawo masa wani cece kuce ko bita da ƙulli da aka so a kansa, kamar ana kyamatar a ce a yi bincike. Kuma shi shugaba Buhari ya binciki tsohin hafsoshin da Jonathan ya bar masa. Shin wannan bai nuna cewa lallai akwai buƙatar a yi binciken nan, domin haƙoƙi ne na 'yan Najeriya, ba wai shi Buhari shi kaɗai a matsayin shi na shugaban ƙasa ba, cewa kuɗaɗen nan da yake badawa, an ce ba a taɓa baiwa sojoji irin waɗannan kuɗaɗen ba tun da aka yi Najeriya? To a fahimtar ka, me yasa shin baya sha'awar ko baya sa a yi bincike? Shin akwai wata hujja, akwai wani abu da ya sani wanda 'yan ƙasa ba su sani ba, shi yasa bai binciken nan, ko yaya?
A kasa biyu ya kamata mutum ya lura da abu guda biyu. Na farko, kai da bakinka ka ce an bincika wa'anda suke daɗin nan, da aka yi bincika mai faru ba bincika? Kai ka fi yanzu zan da kai ɗan jarida da aka
Eh to an kwato kuɗaɗe da an kwato dukiyoyi.
Akwai wanda aka ɗaure saboda laifin da aka yi? Akwai wanda aka ɗaure?
Amma an ƙwace dukiyoyi.
Eh to ƙwace dukiya daban, amma ai ba hukunci ba ne. Ba za ka yi sata kuma a ce dan ka mai da kuɗi an ƙyale ka ba. Ko ga bisa ga shari'a ba wanda zai zo ce ya saci ba abin ka a ce dan ya mayar shi ne tafi abinsa. Saboda haka ba a yi hukuncin da ya kamata a yi tun da fari ba ne. Kuma ai ita kanta gwamnati ai shi sa aka raba ta uku, kowace tana da haƙƙinta. Tana da 'yan majalisa wanda jama'a suka zaɓa don su zo su yi musu aiki, su zama wakilansu, wanda abin da ba su iya ba. Shi yasa kowanne wurin aikin gwamnati za a ga akwai abin da suke kira kwamiti na wannan wurin wanda ya kamata su duba wanda yake ba daidai ba. Duka majalisa guda biyu, da karama da babba. So ba wani lokaci shi mutane ya kamata su lura cewa shi kanshi shugaban ƙasan yana da nashi iyaka da ya kamata yi. Wa'anda ya kamata su yi abin nan tare da shi, anya suna abin da ya kamata? So in ka gani ko mutane da suke ƙara cewa a binciko wani, a binciko wani, in an zo sai gaba inda ake kaiwa. Kuma kamar yadda na gaya maka, muddin za ka ba mutum dukiya baka bi yadda yake amfani da dukiyar nan ba, ka ce za ka samu wani aiki da wannan dukiyar, a wannan zamanin da ƙasar nan take ciki yana da wuya. So aƙalla idan ka duba yanzu lokacin da aka zo duk fura duk wani hayaniyar da ake a ƙasar North East ne, Borno, Yobe, a gefen Adamawa. To amma yanzu abin da yake faruwa a tsakanin North West da Sokoto da Katsina da Zamfara ya so ma ya fi abin da ke faruwa a can wuraren idan ka lissafa da abu. Saboda haka idan aka fara abu kana ganin bai shafe ka ba ko na mutane kaɗai ne, idan ba da maganin wannan abun aka ba, amana ce ita mulkin nan, amana ce, ba kun kowa wani abu suka yi ba. Allah ne ya ce bari ya jarrabe su ya ba su wannan mulkin nan, zai iya ba kowa. Kuma daman shi Ubangiji ya riga ya ce zai ba wanda yake ba musulmi ma mulki idan akwai adalci a cikin abu. Shi kuma adalci ya zama ya tafi tare da aikin mutum wanda shi mutum ya kamata. An baka amana ka tsare dukiyar mutane, ka tsare rayukan mutane. Kuma an riga an tallara mutum da magana cewa mutum zai gaskiya a cikin wani abu. So saboda haka idan akwai kure, kai ka fi ni sanin cewa a yanzu rashin kwanciyar hankali ya fi lokacin da aka riga aka zo gwamnatin nan tun da fari. Kuma kowa ya sani a ƙasar nan ba a taɓa samun gwamnati da ta shigo da karɓuwar jama'a irin wannan ba da fari. Amma a yanzu kai kanka ka sani cewa anya karɓuwar nan na jama'a tana nan ko ba ta nan. Ko shekaran jiya kaga abin da ya faru tsakanin Kaduna zuwa Kano. Wannan wurin duk ba wani abu ne, kuma duk wanda yake bin hanyar nan ya san shekaru da dama a Rijana da Katari a wannan wuraren tun lokacin da abin da bai ɓace ba ake wannan abun. A ce wannan ƙauyuka guda biyu ne gagarin mutane zuwa wannan abu, ai kaga akwai abin tambaya a cikin wannan abu.
To amma wani abin damuwa shine 'yan majalisa suna da haƙƙi na binciken irin kuɗaɗen da shugaba Buhari ya ba da ga kowane ɓangare, ko na tsaro ne ko na gudanarwa na yau da kullum ko kasafin kuɗi da dai sauransu. Shin me yasa ita majalisar nan ba ta ɗaukan matakan gudanar da wannan binciken kuma ta matsa lamba cewa shugaban ƙasa, wanda shi ke da ikon zartarwa, ya tabbatar da waɗanda aka kama da kuɗaɗen nan da dukiyoyin nan da aka ƙwato dubban miliyoyi, an yi masu hukunci har gidan yari, ba wai a karɓe dukiyoyinsa ba? Ko kuwa a matsayinka na lauya.
Akwai fahimta na cewar kila an yi maslaha ne da masu binciken da waɗanda suka yi badakalan nan cewa ku maido da kuɗin nan, ba za a maku hukunci ba, a matsayin plea bargain da ake kiran shi a turanci.
Idan ka tuna, in ka bi tarihi, a da gwamnatin mu duk gaba ɗaya abu ɗaya yake, shine ake cewa parliamentary system, da shi yan majalisar da masu zartarwa duk abu ɗaya ne. Aka zo aka ce a'a, bari a canja, a zaɓi masu zartarwa ka yan majalisar, don wannan kare ya bar wannan ya wuce gona da iri, kar wannan ya bar wannan gona da iri. Wannan abin da aka tsara ya kasance su yan majalisa su ya kamata watakila mutum ya wannan tambayan, don na bayan wanda ya kamata ya tambayi yan majalisa. Duk ƙasan nan ne ana tafiya wani iri wanda yake watakila saboda rashin karatu da rashin fahimtar ita kanta tsarin mulki. In ba haka ba, ai idan mutane ba su yi ba, akwai haƙƙin jama'a su ce wanda muka zaɓa ɗin nan bai mana abin da muke so ba, ga ƙa'ida, mu dawo da shi. To tun aka kafa ƙasar nan, ban taɓa ganin inda aka ce mu dawo da ɗan majalisa don abin da suke ba daidai ba ne. So kowa na da nashi laifin, su kansu jama'a suna nasu laifin, yan majalisa suna nasu laifin, ita kuma gwamnatin zartarwa tana nata laifin gaba ɗaya. Ita ba ta yi abin da ya kamata a yi ba, su yan majalisar da ya kamata su bincike abin da suke su ba su yi nasu ba. Mu kanmu talakawa ba mu tsaya mun nuna mutane wa'annan wanda muka zaɓa ba su yi wannan aiki ba. Wataƙila a gaba idan aka samu isasshen fahimta mu kai ga wannan tafarki. In ba a yi hakan ba kuma, ba inda za a je. Don in ka duba za ka kowanne a kowanne ya kamata ya bincike shi. Shi gwamnati masu zartarwa ga wanda jama'a suka sa wakilansu ne, in sun yi ba abu da daidai ba su yi. Su jama'a kuma su suka zaɓi wannan mutane, in mutanen suka yi abin nan ba daidai ba, ka kira su su dawo. To har yanzu ba wanda zaka zo ka ce an kira shi ya dawo.
To amma yanzu ga wannan tsari ko wannan gaɓar da shugaba Buhari yake shugabancin ƙasa, kamar akwai jituwa tsakaninsa da 'yan majalisar ƙasa, 'yan majalisar tarayya kenan, cewar ba za su riƙa taka lamba ko matsa mashi ko sa ido na ƙwaƙwaf akan mulkin da yake yi ba, saboda suna ganin rigingimun da aka yi tsakanin gwamnatin shi da zamanin su Shola Saraki a matsayin na shugaban majalisar da ta kamar kace na ce ya yi yawa da ya hana kamar ƙasar ta yi walwala ga kawo ci gaba a ƙasa. Wannan matakin ba gani watakila shi ya sanya a ɓangaren zartarwa shi ke abun da ya ga dama, ba a taka
mai ke ce maka duka saɓani ne da saɓa ma ƙa'ida. Na farko, mutanen nan ba wanda suke aikin nan da suke cewa ba za su bincike shi ba shi zaɓe su ba. Jama'a ne suka zaɓe su. Jama'an nan kuma tsarin mulki ya nuna cewa ga abin da idan ka ƙi yin aikin wanda ya sa ka wurin aikin saboda kana son ka rage wa wani wanda shi ya kamata ya yi wannan aikin, laifin na waye? Laifinsu ne da su kansu jama'ar gaba ɗaya. Don abu jama'a ba su ce Buhari ne ya naɗa mutane ba, inda gwamnatin soja ne ba da zaka ce mutane tun da shi zo da bindiga sai zo ya shiga mulki. Amma wannan zaɓar mutum kai, yadda aka zaɓe shi aka su ma aka zaɓe su, aka ba kowa amana da nauyi a kansa. Idan mutum ya tsare ya bar wannan nauyin, kuma su na bayan da ya kamata ya tilasta ka dan ka bi wannan nauyin ba sa yi. So kowa yana da nashi laifi. Saboda ina tsammanin rayuwa ce ta zo har yanzu mutane ba su gane ma me tsarin mulkin ba, me haƙƙin su ba. Kuma Allah cikin ikon shi zo sa mutane cikin wani wahala wanda talaka ma abincin da zai ce ke tunani, bare ka zo ka ɗora mishi nauyin binciken wani wanda yake cikin aikin. Wataƙila kuma shi yana sa ido, shi wanda yake cikin aikin shi zai mishi wani abu. So a gaskiya akwai saɓa ma ƙa'ida, akwai saɓa ma tsarin mulki, akwai ba wani yadda zaka zo ka ce wai dole abin da ya kawo shi zaka yi, tunda ba shi zaɓe ka ba. Wa'anda suka zaɓe ka, tsarin mulki ya ba da haƙƙi akan su suka zaɓe ka, kuma su suke da haƙƙin ka zo ka wakilce su. In suka yi ba daidai ba, su ce za su dawo da kai. To amma tun da yake akwai rashin fahimta na ita kanta tsarin mulki, akwai rashin kwanciyar hankali ga mutanen da kansu, don ko sai hankalinka ya kwanta ka karanta wannan tsarin mulkin ka sani, sannan ka zo ka ce za ka sa mutane don su kira mutum. An taɓa gwada ko guda ɗaya ne ko biyu wanda bai ba ka sani, amma banda wannan ba wanda ya taɓa zuwa. Gashi kuma ana ganin abun a fili, ga rayuwa kana gani akwai bambanci tsakanin yadda mutum yake da yadda ya shigo, amma babu wani da zai zo ce ka dawo da abu, saboda su kansu wanda ya kama suka dawo da abun, hankalin su ma ba jikin su yake ba.
To amma kai baka ganin akwai damuwa matuƙa gaya cewar ana ta zarge-zarge cewa sojojin nan da damansu suna wandaƙa da kuɗaɗen yaƙi? Ana ganin duk da kuɗaɗen da ake ba da, ana ta kuka cewa babu isassun kayan yaƙi, babu isassun dakarun da za su yi wannan yaƙi, babu kaza, babu kaza, wato dai kamar kuɗin ba su yi tasiri ba. Kuma in kana mu'amala kuma kana jin fayafaye na audio da wasu sojojin a firarrakinsu ake naɗa a sako wa jama'a, za ga ƙananan ko da ke tsakiya suna kokawa cewa fa manyan Da wasu ƙananan ma hanyar arziki ce, kamar yaƙin nan ba a neman ya ƙare, ba a sha'awar ya ƙare, saboda kada abun da ake samu da sunan yaƙin ya katse. Shin me ya sanya ba a horar da sojoji ko kwamandoji ko na soja ko na 'yan sanda idan suka kasa yin aiki a ɓangaren da aka ba su amanar cewa su kula da shi? Alal misali, in aka kai hare-hare a wasu ɓangarorin da an sa sojoji ko 'yan sanda su kula, a ce duk wanda aka samu kasa a hukunta wanda ke shugaban wannan ɓangaren.
Akwai lokacin da shugaban kwamiti ɗin majalisa na soja ya nuna cewa sojojin nan ba su da kayan aiki, shi yasa ba sa zuwa ko'ina. Ya fito da bakin shi ya wannan magana Ndume. So kaga saboda haka idan haka ne, a lokacin da aka kayan aikin ko kuma aka ba da kuɗi, ai shi kamata ya fito ya ga mutane cewa ga zargin da ake wa mutane, amma abin nan ba daidai ba ne. Ba wanda yake zargin shi, kuma talaka bai san abin da aka kawo da abin da ba a kawo ba. Amma shi wanda yake aikinsa ne ya bincika, tsarin mulki a bashi dama cewa shi yasa aka ce a oversight function ka je ka duba ka ga abin da ake daidai ne, tunda kai ne wakilin jama'a ɗin nan. Jama'a nan ba gaba ɗaya ba su zo su to su zuwa a gaban da aka yi ba. So duk abubuwan nan ya da akan shugabanci ne wanda ake yin shi kowa na abin da ya ga dama, ba abin tsarin mulkin gaba ɗaya, saboda an samu kan jama'an su kansu ba su fahimci abin ba, ba su abin da ya kamata su yi. Inda mutanen sun fahimci abin yana kamata yi, yau biyu uku wani yayi an jawo shi an ce ba kai ba ne yau, saboda abin da muka ce kai ba kai ke ba. Duk ba talaka ne zai zo ya ce maka soja ba ka kayan sojan nan ba. Shi yasa kowane wurin aiki akwai wanda aka sa wakili, akwai na gwamnati, akwai na abin nan House of Rep, akwai na Senate, duka a cikin wani abu na soja akwai, na army akwai, na air force akwai. So haƙƙin waye? Haƙƙin su ne. Amma su talakan ya kamata su koma su ce kai da ku da mutanen nan fa abin da kuke ba daidai mana, ina wannan abin da aka kawo. Sannan shi idan ya ga zai iya, wanda ka wakilta din ya je ya magana. So duk waɗannan abubuwan faɗa ake ji, muke ji ake cewa babu su, kuma yaran suke zargi a cikin wannan abu. Amma wanda aka ba amana, amana nan tana kansu, kuma Allah ba zai ba su ba sai ya tambaye su.
Lokacin da shugaba Buhari aka rantsar da shi, a cikin bayanansa ga al'umma abu na farko da zan iya tuna ya faɗa shine za a yi sayan makamai ko kwangilolin sayan makamai tsakanin gwamnati da gwamnati, ba za a sa 'yan kasuwa ba.
Haka wasu suka ce.
Kuma ana tsammanin inda an bi wannan tsarin da wannan badakalar da samun damar da waɗansu sojoji ko waɗansu jami'an tsaro suka yi na wanda ganin badakalar dukiyoyin da aka ba su ba zai mata so ba. Hasali ma ana ganin ma'aikatar tsaro ita ya kamata ta kula, ta yi ruwa ta yi tsaki da maganar shigowa ko kawo makamai. Amma saɓanin haka sai a ga cewa su sojojin ne ma ke hada-hadar kwangiloli na kawo 'yan makaman. Shin ba daga nan ne tushen lalurar nan ta faru ba, cewar an ba da kafar da za a yi abubuwan da ba daidai ba da kuɗaɗen da aka ba da domin a yi wannan yaƙi?
Kai da ni ba mu da ikon mu je wajen shi mu tambaye shi yanzu, saboda hanya ba ta kai ba. Amma su wanda muka zaɓa wakilanmu, da wanda yake kwamitin soja da wanda yake na Air Force, ya san abin da aka, ya san jirgin da aka da wanda ba aka ba. A'a, ga abin da aka yi, sai zo majalisa ya ce ga abin da aka, ga abin da aka yi ba daidai ba ne. Mu kuma talaka da ya kamata a ce idan aka yi mana abin ba daidai ba, mu fito mu ce wannan abin da aka faɗa ba muna son a yi bincike. To ƙasar nan ne za ka ga cewa binciken ma da aka yi da yawa ina suke? Me ka gani ya faru akan wannan bincike? Na gaya maka wata yana da wuya, akwai cin amana a cikin wannan zarafin a fili kowa ya gane, saboda an gane yan ƙasar, ba a gane kan ita kanta tsarin mulkin ba, ba a san yadda da yake talakan kanshi bai san nauyin da yake kanshi ba, bai san haƙon da yake kanshi ba, don gwamnatin nashi ne. Wa'annan duk da suke maka burga wakilansa ne, inda bai zaɓe su ba za su zo wurin ba, ka gani ko? To amma haƙƙin da aka ba cewa idan an yi ba daidai ba yana yin kira su yan majalisa, kuma an ba su haƙƙin cewa idan shugaban ne ba daidai ba suna iya cire shi. Ka gani, duka waɗannan abubuwa an yi su ne saboda a kare tsarin mulkin, kowa ya aikin shi. Amma inda aka yi nan ba wanda ke ma wannan abu. To saboda aka ga an dawo gidan jiya.
Mu shiga maganar yaƙi da cin hanci da rashawa. Wannan ita ce matsalar da ta sanya 'yan Najeriya suka zaɓo shugaba Buhari saboda tarihinsa na jajircewa wurin ƙyamatar cin hanci da rashawa. Amma tafiyan nan da aka yi shekaru 6 da yana gudanar da mulki, sai wasu na ta fargaba cewa anya gwamnatin nan ba ta yi rubewar da waɗansu gwamnatoci na baya da ba su yi ba dangane da matsala ta cin hanci da rashawa.
Ai na ce maka duk maganganun nan namu guda ɗaya ne. Ita Mutum a ce maka yana da gaskiya ko kuma a yi tallar gaskiyar ba tare da ka san mutum ba ya fito fili. Akwai abu guda biyu. Gaskiyar mutum ya riƙe mulki ka riga ka gani. Gaskiyar da ita ake talla amma ba ita ake ba, ita ma tana nan. Shi waɗannan abubuwa duka gaba ɗaya yana da wuya ga shi mutum ya ce ya zo ya gane kan waɗannan abubuwan kamar yadda ake faɗi. Saboda wanda ka da mun dawo maganar mu ne na jiya duka gaba ɗaya da ita kanta maganar cin rashawa ɗin da ita kanta maganar wannan Maganar tsaro da irin abubuwan da ake tsaya duk layi ɗaya ne suke gaba ɗaya.
Matsalar tsaro.
Wa'anda duk aka ba amana nan, wato ko mutum na so ko baya so, Allah zai tambaye shi. Amana ce wadda Allah ya riga ba mutane. Ni da kai ba mu san abin da ya faru a cikin wani abu. Wannan muka sa wakilci don su je su bincika wani abu ba yi suke ba. Duk wani abin da ake kamar da ke faɗa zargi ake. Tunda ba wanda zai zo ya ce maka ga ainihin abu, amma kowa ya sani a jikin shi abubuwa suna tafiya ba daidai ba. Amma wa'anda aka ba amana su duba wani abin da ba daidai din ba, ba wanda ke wani abin a ciki.
To shi shugaba Buhari ina ne kasawarsa ta zo na hana ko taka birki ga matsalar cin hanci da rashawa, tunda har yanzu duk zarge-zarge da ake yi ba a taɓa ambato shi cewa shi an zarge shi da cin hanci da rashawa ba, sai dai muƙarrabansa ake ta zargi ko manyan jami'an gwamnati ko waɗansu hafsoshin tsaro da sauransu.
Ai yanzu kamar alal misali a kwanan baya akwai lokacin da wani minista ya kafa kwamiti cewa wata ma'aikaciya akwai kuɗin gwamnati biliyan ɗari kaza da kaza da bata sa cikin gwamnati ba, saboda haka aka dakatar da ita da aiki. Tun daga lokacin ka ji magana? Ai shi shugabanci ba kurin ka ce kai kana da gaskiya ba ne, ka tabbatar jama'a sun ga gaskiyar a fili. Akwai zargi, tunda akwai zargi akwai hannun gwamnati wanda ya sai ka tilasta 'yan majalisa ku je ku samu wannan mutane a bincika an gani, a gani a zahiri abin da aka yi na wannan abu. Amma don an ce maka kana da gaskiya ko kuma duniya ta tallaka tana da gaskiya kuma ana na rashin gaskiya a ƙarƙashin ka, ana zargin rashin gaskiya tunda ba wanda zai ce da ya tabbatar ya ga ana zargin rashin gaskiya ga su. Saboda haka ai nauyin yana kan mutum ko kana so ko baka so tunda akwai wannan abu. Amma sai ka cire zargin mutane da suke tunda ana zargi a je a bincika a kawo. Akwai binciken da aka yi ta da yawa a ƙasar nan wanda har yanzu daga zuwa gwamnati nan ba wanda za ka gani an ce maka an ɗaure. Wa'anda gani aka ɗaure gwamnonin nan guda biyu tun wancan gwamnatin aka fara aikin su ba za a ƙare ba da wannan Taraba na da da gwamnan Plateau. Wa'annan tun ba wannan kuma zargi nawa ka gani, kwamiti nawa aka gaba, me ka gani bayan kwamiti ɗin ya faru? Abin da ya kamata ya baka haushi shine ita da a ce banda wanda aka zaba ɗin da civil society ɗin kamar Nigerian Labour Congress, kamar any other wannan civil society group wanda ke wakilan jama'a ne, su su ɗauki wannan abin da kansu su je su yi ƙara ga abin da su suka gani. Ka gani ko? Sannan a zo a bincika cewa an yi wani abun ba a yi ba. To amma duka waɗannan abubuwan ya kai ga zargi tunda wa'anda ya kamata su bincike abun ba wanda ke bincika. Ka gani?
Wato wani kasawa da wasu suke gani ga yaƙin cin hanci da rashawa na gwamnatin shugaba Buhari shine jagoran yaƙin Ibrahim Mustapha Magu da aka cire saboda badakala da wandaƙa. Har yanzu yana aikin na 'yan sanda, ko da ke kila ba a bashi wani ɓangare ko ma an bashi ba a dai bayyana ba, kuma ba a yi aiki da rahoton binciken da ya kai ga aka cire shi da kuma fallashe-fallashe da ake gani da abubuwan da aka yi da dama da ba daidai ba. Shin a fahimtar ka me yasa ba a aiwatar da rahoton Ayo Salami da ya yi binciken ba, sannan me yasa ba a hukunta Ibrahim Mustapha Magu ba?
Kuma gashi kana faɗan cewa ina ne aka samu kuskuren shi shugaban akan wannan abu tunda ba a taɓa samun shi da wani laifi ko an zarge shi da wani laifin ba. Gashi ga laifi tunda mutum ma'aikacin ka ne ana zargin shi da abu, an kawo an naɗa wa wuri don a yi bincike, an yi bincike ba a ce komai ba. To kaga maganar zargi ya faɗo kuma ga zargin ya ƙarfi. Kaga da kamata a ce an ga wannan zargin da aka kawo an yi maganinsa. To kaga daga wannan wurin shine ake kawa duk da kake magana cewa ba a taɓa zarginsa shi da kansa cewa ga abu kaza ba, amma ga abu kaza wanda aka yi ba a koyi ba. To aka ga zargi na ne ba ya tabbata kenan.
Eh to amma yanzu ni ina neman ka ba da taka fahimta, shin me yasa ba a hukunta waɗanda aka zargo da irin waɗannan matsalolin, kuma har ma akwai shaidu masu ƙarfi da ya kamata a ce inda an je kotu da an samu hukunci mai tsanani akan ire-iren waɗannan mutane?
Maganan nan talaka ne ya damu ya shiga wani irin hali, sai aka ɗauki waɗannan abubuwan ake talla da su.
Cewa duk wanda ya sace muku kuɗin su, ba zan ci amanan ku ba, ba zan bari a ci amanan ku ba. Aka yi tallan nan, aka samu ra'ayin talaka, aka yi amfani da shi, aka zo aka shiga, abin ya zama wani abu. Shi kuma talakan nan wanda ya wakilta su zo su bincika wannan abun baya yin abu. Ka gani ko? Saboda haka shi yasa aka samu kuren gaba ɗaya. Amma shi mutumin da ya maka alƙawarin ba zai bari ba, ba zai ga shi ba zai ba, ba zai gari ba, kuma gashi ana gani a fili ana barin, kuma ana barin ayi ko ba a ce koyi ba. Kuma wannan abubuwan gaba ɗaya shi yake da iko ya ce ayi ko kar ya ce kar ayi. Ai kaga daga nan kuskuren ya faru.
Shirin Canji da Gidan Kowa ke zama muku daga nan gidan talabijin na Farin Wata da kuma gidajen rediyon Vision FM. Muna tare ne da Ambassador Ibrahim Sule, Turakin Bade, kuma mataimakin shugaban kwamitin dattawa na ƙungiyar ACF, wato ƙungiyar nan mai rajin kare arewacin Najeriya. Za mu je hutu rabin lokaci, idan muka dawo za mu ci gaba da wannan tattaunawar, inda za mu taɓo abubuwan da suka shafi sha'anin noma da tattalin arziki da kuma sababbin dokoki da shugaba Muhammadu Buhari ake fata zai sanya wa hannu domin a shirya zaɓe na gaskiya da adalci a cikin Najeriya. Sai a dakace mu.
Kwarai ba shakka mu ne abun kallo, a gare mu mai kallo yake samun abun kallo a farantinsa na kallon kallo. Kaga natijar kallon mu kan sa mai kallo ya zama abun kallo. Malam, duk kayan kallon da ba Farin Wata sha kallo, tabbas mai kallo na da sauran kallo. Shi ya za mu kai musu nisan tazara da sauran masu kayan kallo, masu sauran kayan kallon ma muka zama musu abun kallo, muka amsa sunanmu Farin Wata sha kallo. Kaji katafaren TV dan iyali. Jerin shirye-shiryenmu na kallo, kama daga zangon karin kumallo, shirin barka da safiya, shirin muhawara, shirin taskira, ga shirin kudirina, ga shirin rayuwata, shirin girke-girke, makulashe da tanɗe-tanɗe, ga kukan kurciya, ga shirin al'adu, lafiya jari, ga shirin kan tafi da tafin hannu, kaga sai ƙwararren mai bakar goro wakoko, ga shirin na zauna gwanin kokowa, turmujinjin kallo dan daɗin kallo, ga shahararren shirin idan mekiya, fashin baki kan mulki da siyasa. Muna nan kan dekodar NTA Star Time channel na 178 da na 470 dan mai kallo. Taken mu kenan, tashar TV dan iyali, kirarin Farin Wata sha kallo.
Tuma da shirin Canji da Gidan Kowa ke zo muku daga nan gidan talabijin na Farin Wata da kuma gidajen rediyon Vision FM. Muna tare da Ambassador Ibrahim Sule, Turakin Bade, kuma mataimakin shugaban kwamitin dattawa na ƙungiyar ACF. Ambassador, sha'anin tsaro da cin hanci da rashawa, an dai kasa ganin cewa shugaba Buhari ya yi haɓasan da ake fatar a ga an yi a waɗannan matsalolin guda biyu. Ko da ke na san lokuta da dama ita gwamnatin tana fitar da bayanan cewa tana ƙoƙari, tana nasara akan waɗannan fannonin, domin kamar yankin ku na arewa maso gabacin Najeriya, ai an ga sauƙin ta'addancin da 'yan ƙungiyar Boko Haram suka yi, tunda an samu dubbansu suna aje makamai, suna tuba, suna neman su dawo cikin al'umma. Aƙalla aka auna da abubuwan da suka faru a baya, za a iya cewa wannan ai ba ƙaramin ci gaba ne, ko?
Eh, amma ko a kwanan nan a Askira Uba akwai general guda ɗaya da aka zo aka yi haɗa sojoji da yawa na wuraren na mana lokacin shi shugaban ƙasar ma baya Najeriya gaba ɗaya. A gaskiya bai kai na da ba, amma har yanzu da shauran aiki a wurin, akwai canji a wurin. Amma abin takaici shine can ana samun canji, amma a nan gefen kuma, musamman wajen Sokoto, Zamfara na Niger, abin kuma yana sake ɓaci. Saboda haka don an ce idan gemun ɗan uwanka ya kama wuta ka sa naka ruwa, so duk tafiya ɗaya ne. Idan
Ko kuma ka taimaka a kashe
ko kuma ka taimaka a kashe wutar, in ba haka ba za ta faɗo kanka. Kaga tun an fara a wurin yanzu ya bazu gaba ɗaya.
Aƙalla in muka leƙa sha'anin noma, mun ga abubuwan da gwamnatin ke yi da kuma haɗin gwiwa ko ƙarfi ko tsare-tsare da babban banki na ƙasa ya shigo da haɗin bakin gwamnatin tarayya da na jihohi, kuma an ga sha'anin noman ya inganta, ya ƙaru, manoma da dama ana ganin cewa sun samu ci gaba, ko?
Eh, to akwai wannan magana. Ni ban san komai akan harkar noman nan ba. Na san maganan Anchor Borrowers da ake na Central Bank, musamman a Kebbi, da kuma masana'antar casa shinkafa da kuma aka yi a wannan wuraren. Tunda mutum ba shi da Ainihin abin da yake ciki ba zai yaba ba ko kuma ba zai iya ba abin ba, saboda baka da wani. Akwai maganganu da yawa da ake akai akan cewa abin da yake shiga hannun mutane ba shine abin da yake fita daga Central Bank ba. Ni abin da kullum na sani shine an yi sakaci wanda an ɓata aikin Central Bank gaba ta shiga wani abin da ba aikinta ba ne. Har Central Bank ya kai ga magana a kawo mutane iri, ba ma taimaka manoman ba, a kawo iri a ba mutane, ko a ce an kawo taki a ba mutane. Ba na tsammanin wani ba ta shi da Central Bank kamata ya zama bankin bankuna don ya ringa monitoring abin da bankuna suke. To abin an kai ga gaba ɗaya gurin ake amfani da su yadda aka dama, kuma akwai zarge-zarge da yawa a ciki. Iyaka dai mutumin da baka da wani tabbas da haƙiƙancin yadda aka yi abin, ba za ka zo fili ka zo ka ce ga abin da ake ciki ba.
Amma su na ganin cewa doka ta ba da ƙarfi ga babban banki ya fito da tsare-tsare da zai inganta waɗansu manufofi na farfaɗowa da tattalin arziki, wanda sha'anin noma yana ɗaya da cikinsu, kuma kamar shigowar gaggawa ce saboda irin lalurorin da tattalin arziki ya shafa da sauransu.
Shi za a ce maka Ba don mu ja magana ba, ai shi yasa gwamnati ta yi Agric Bank. Ka gani kowanne akwai, kuma in ma masana'antu ne akwai Bank of Industry, bayan wannan ma akwai Nigerian Development Bank, bayan ma abin da zaka iya a bankunan kasuwanci da yawa. To akwai an dai shiga yin waɗannan abubuwan da ke yawancin wanda ya aiki a banki a da ya san an sa Central Bank sun shiga wasu abubuwan da ya kamata ba a ce sun shiga ba.
To amma wurin ba da tallafi na gaggawa ko ɗauki, gwamnatin ta yi hoɓɓasan da tana rarrabawa mutane kuɗaɗe na wato rangwanta masu ko kawo musu sassauci akan talauci da wahaloli na rayuwa. Ko da ke na san ana ta ƙorafe-ƙorafe cewar kuɗin da aka tsara za a ba da ba lallai ne shi ake baiwa waɗanda ya kamata a ce su ci wannan moriyar ba. Amma a zahiri aƙalla dai gwamnati ta irin wannan tsarin, kuma tun da shugaba Buhari bai a ce shi ne zai yi kusan komi, dole a bar a sa ido akan jami'an a gashin suna yi ko kuwa ba sa yi. Amma ana koke-koke cewa lallai an bankaɗo kuɗaɗe da yawa an sa domin a tallafa wa al'umma, saboda bayan matsaloli na corona akwai maganar talauci na wahalolin rayuwa, matsalolin tsaro, rashin zuwa noma ga manoma da dai sauransu. A ganin ka tsarin nan da ake bi, shin kwalliya ta biya kuɗin sabulu wurin ba da wannan tallafin?
Shi haka abin da nake ganin ba nan ƙasar ba ne, kusan duk ƙasashen nan da saboda magana wannan masifaffiyar cutar da ta fito bayan da ba irin wannan ba, don an hana mutane fita daga gidajensu, wanda za su je su yi aikin rana su zo su ciyar da abinci a gidansu ba su fita ba. So wurare da yawa, ƙasashe da yawa sun yi ranar kowanne kuma suna da irin tsarin su da wato daɗin bambancin su shine su sun yi nisa, yawanci za ga mutane an san bankunan su, an san komai, kai tsaye ake aika musu kuɗaɗen su zuwa bankunan su. Nan da fari ma iba ake a jaka a ce za a ba mutane a yan bula a rarraba mutane kuɗi. To ka irin wannan kuma dole ba za a rasa zargi a ciki ba. Amma ni abin da nake gani, da bayan an raba wannan ɗin kamata a samu mutane abin da zai ci gaba da riƙe su, don ba mutum abu ya je cinye ga ƙarasa abinci dawa za a yi gidan jiya. Kuma a gaskiya zan ba da misali ga inda Allah ya sa in samu dama na aiki a Indonesia. Abinda su suke a wannan wuraren shine in an zo binciken wa'anda suka hau kan kuɗin gwamnati, ba wani maganan kotu, sai a zo a yi maka magana ga abin da muka gani ka samu a akawun ɗinka, ka yi aikin gwamnati, amma dole mu bar maka wani abu don mu so ka je ka zama abin tausayi ba, amma kuɗin nan da ka yi ba za mu je mai masana'anta a ƙauyen ku. Saboda haka za ka samu duk inda kake tafiya a wurin akwai ƙananan masana'antu. Da can wajen early 70s kusan suna ɗaya daga cikin ƙasashen da suka zama abin tausayi, amma saboda irin wannan masana'antun suka zo har suka zama daga cikin G20. To da irin waɗannan abubuwan aka ringa yi, kowanne zuwan ko kowanne jiha akwai kuɗin da aka ba su a ringa yin ƙananan masana'antu wana yin sana'i, da abin ya faka ba zuwa. Amma don ibin kuɗi da kake ba mutum na wani ɗan lokaci, gidan jiya za sake dawa. In aka yi shi da fada da ɗan lokaci kaɗan da kamata ya koma kan irin wannan. Kuma abin mamaki shine akwai irin wannan abubuwan da yawa aka bar su suka zo ka lalace. Akwai bankunan da aka yi su don irin wannan abubuwan nan ba mutane su yi ɗan sana'a, babu irin na commercial bank. Dai shi commercial banki dama abu ne na riba, sai ga kuɗin ruwan ya fi ƙarfin har ka zo ka ci za ka yi wani abu a ciki, har ka samu wani abu a ciki. To amma wannan kam akwai zargi kamar da kake faɗa, saboda ba a tsara ta yadda ya kamata ta zo ta tafi gaba ɗaya ba. Zai wuya ka zo ka ce ko ya yi ko bai yi ba, amma dai aƙalla Abu ne wanda yake duk duniya kusan ko ina an yi, ba nan kaɗan ƙasar kurum ake ba.
Yanzu in za mu so mu ji me gwamnatin Buhari ta yi wanda kake gani ya burge ka, ya zama wani ɓangare na cika alkawarin da ta yi wa 'yan Najeriya kafin a zaɓo ta, me za ka ambata?
To shi yana da wuya ka zo ka ce ga wani abin da za ka ce ya kai ga wani wuri. A gaskiya na san a lokacin da aka fara gwamnatin, mutane suna tunanin yadda shi yake da farin jinin da ya shigo da shi. Akwai wuraren da na sani an ba mutane 'yan kwangila aiki, ba su je sun yi ba, sun koma don sun tsorata. To da ni da ke mun sani bayan wannan abin ya zama kamar yadda ta shigo da fari ne ko kuma har yanzu ya take. Wannan jama'a su suka fi ni sani, amma na san da fari akwai wanda suka tsorata suka karɓi kuɗin gwamnati ba su yi aiki ba. Ni kai na san mutane da suka koma don su ƙara sau aikin dan ana tsammanin wani abu. Sai zo ya kasance kamar kowace gauta ja ne. To amma duk da waɗannan abubuwan, abin da mutum zai kula shi ne a lokacin da aka fara, Allah cikin ikon shi, shi kuma ya jarabce shi. Wata kuma duk lokacin da aka jarabci mutum sai ga wasu sun ɗauki damar wannan jarabtar su yi abin da suka ga dama. In ka tuna a lokacin marigayi Umar Yar'adua, shi ma an samu irin wannan, an samu zargi wanda kusan da Allah ya bar shi watakila da lafiyar shi za a ce kusan shi ne shugaban da ya fi kowa sanin abin da ya kamata a yana da niyya mai kyau, yana da ƙarfin hali, amma Allah ya kasance ya jarabce shi abin ba daɗe ba. Amma kowa ya san yadda yake, kuma gaskiyar tashi ba ta talla ba ce, wadda ce a ra'ayin aini ne wanda mutum zai gani da idon shi.
Kana ganin rashin lafiyar da shugaba Buhari ya samu ya jawo koma baya, ya baya wasu
Eh, to ai farkon abu ne, tunda farko farko ne. Idan kana da wata niyyar ka, kafin ka ajiye niyyar a ƙasa, Allah ya jarabce ka da waɗannan abin da kowa na iya yi. So in baka samu na kirki a baya da kai ba, za su yi amfani da wannan abin don su kai ga wani gaci su ba. Tunda ba kowa yake zuwa da ra'ayin ina da mutane wanda da sun zauna tare da shi, Allah ya ji kare ka ba marigayi Sarkin Borgo. To Allah bai ba shi ran ya daɗe sosai ba bayan shiga mulkin, Allah ya karɓi ransa. To na san irin wa'annan suna da niyya mai kyau a wurin. To Allah ya sa su ma ba su daɗe ba a wannan lokacin. Kuma shi wannan bawan Allah kuma Allah ya jarabce shi, wasu kila wasu kuma wanda ba niyya ce mai kyau wasu kuma suka yi ciki suka yi abin da suka ga dama. So yana da wuya don kowa ya san cewa farkon shigowa ta da yanzu akwai bambanci, ba sai ka tambaya ba.
Yanzu da yake yana da sauran kusan shekara 2 da za a ce, kana ganin akwai wani abu da zai yi na haɓasa domin ya farfaɗo da kimarsa da darajarsa da alƙawuran nan a gani a zahiri cewa akwai niyyar nan mai kyau ce kuma za a kawo canji ga rayuwar 'yan Najeriya?
Wallahi akwai, kuma mutane da yawa wanda suke ƙaunar shi sun bashi wannan shawara. Ita ce da ya girgiza gwamnatin nashi. Duk inda aka samu zanni cewa wannan abu an yi abu kaza, ya girgiza, ya tabbatar an binciki mutum, an kori mutum wanda za a ɗaura an ɗaure. Da daga nan zuwa wata 6 idan ya da kafin ya ƙare, irin martabar da mutuncin da zai samu a ƙasar nan sai Allah ne sani. Amma in ya bar abin da yana tafiya shauran kuma shi Allah ne sani abin da zai faru. Amma da zai girgiza ta, da wallahi ba haka ba. Kuma ni na san mutane da yawa wanda suke ƙaunar shi da yadda yake, suke mishi fatan Allah ya taimaka ya ƙarasa lafiya, samu kwanciyar kabarinsa lafiya, suna mishi tunanin inda zai iya haka da watakila ba haka ba.
Ga yadda wasu suka shaidi shugaba Buhari da kafiya da bin ra'ayi na kansa, bai cika ɗauka shawari irin haka ba. Kana jin wannan shawara zai iya aiwatar da ita, zai ɗauke ta, musamman wadda ta shafi girgizar mutane, canjawa da kama da ɗaurewa da ƙwacewa da dai sauran abubuwan da ake tsammanin zai yi domin ya nuna cewa da gaske ake yi cewa za a yaƙi masu almundahana a cikin ƙasa?
Ai to kin san wani lokaci shari'a ta Allah ce. Ba ka tsammani da Allah ya so shi da zai ga mutum ya yi shirya ko kuma ya yi wani abin da za ka yi mamaki da farko. Kamar yadda na gaya maka, duk mutumin da yake ƙasan ya san farkon zuwan shi mutane da yawa wanda suka tsorata. Ganin cewa ga yadda yake baya ɗaukan abin da wasa. Wasu wanda suka karɓi kuɗi ba su ƙarasa aiki ba sun koma. Ka ga abin da girbi. So idan Allah ya so da wannan canjin, watakila ya dangana ga irin zuciya, in zuciya mai kyau sai ga cikin ɗan lokaci kaɗan an samu wannan canjin. Amma inda za a samu girgiza nan, babu shakkun cewa ba ƙaramin martaba za a samu ba.
To gashi ana hada-hadar fitar da tsare-tsaren zaɓe da siyasa ta kunno kai. Tsarin da majalisa ta yi, wannan sabuwar dokar, musamman da ta shafi aikin hukumar zaɓe na amfani da kimiyyar zamani wurin ayyukanta, da kuma tsarin zaɓe na ƙato bayan ƙato don a hana Ɗauki ɗorar da jam'iyyu ko waɗansu masu faɗa a ji a jam'iyyu suke yi, kana ganin za a ce aƙalla a siyasance shugaba Buhari ya doshi tsara ƙasa zaɓe na ƙwarai fiye da wanda ya kawo shi a mulki?
Ya, amma wannan zai tabbata ne in an riga an sa hannu a dokar. In ba sa hannu a dokar ba, kaga wannan magana da ka faɗa ba za ta tabbata ba.
Eh to, amma ai yan majalisa sun ce in ma shugaban ƙasa bai sa ba, su za su samu dokar na hannu.
Eh to, alhamdulillah, duk shi abu guda biyu ne ya kamata mutane su yi la'akari da shi. Wannan abubuwa jama'a suka dage akan cewa ya kamata a ringa samun wannan ta hanyar da ita zaɓe idan ka jefa ta waya ko ta ina ne a samu sakamakon zaɓen ba tare da wannan ya rubuta ya kai can wannan ya ce a nan hanya ake samun canje-canje da yawa. Wannan jama'a ba wanda bai faɗi wannan abu ba. A lokacin da aka yi dokar babu wannan, an yi ta kuka akan wannan abu. Ita wannan magana yar tinke na firamare da firamare da ake cewa da indirect na delegate, idan ka tuna akwai wuraren da gwamnonin da sanatocinsu sun fara samun ɗan bambancin ra'ayi. In ka duba a Kano akwai wasu wurare akai wanda su suna ganin delegate ɗin nan duk gwamnati ne ya tattara abinsa, su watakila ma ba za su samu tsayawa zaɓen ba a wannan fatin. Wasu suna ganin wannan shine dalilin su, amma wasu daga cikin su, na ga ɗaya daga cikin sanatan da ake wa tambaya yana cewa ai an musu alƙawarin za a mai da su ma su sake tsayawa, amma sun ƙi saboda suna son ita tsarin mulkin nan talaka ya san yana da haƙƙi a kai. Ƙasashe da yawa suna wannan direct primary ɗin. Abin damuwa da ni ya fi damuna a cikin wannan direct primary ɗin shi musamman mu a arewa, wajen rijista ɗin party ɗin ma dole su 'yan majalisan za su fito su taimaka wa mutane, don yawan wannan abin da ake ta waya. Talaka mu anan nawa ne suka riƙe waya? Nawa ne ma ya san magana intanet da zai je ya rijistarin party a wayarsa? So dole su fita da kansu su je su printing katin nan yadda ake rijista da kowanne ya koma constituency. In ba haka ba, abin da nake tausaya mana, za ka je ka samu kamar Rivers yanzu ya tashi ya ce maka yana da mutanen da suka rijista a party ɗin mutum miliyan 2. Sai ka je Kano ka zo ka samu an ce maka mutum 600,000 ne ko mutum miliyan 1. So wannan shine abin da nake jin tsoron a gaba idan ba mu isa ba zai zo ya dame mu. Dole a samu a bayyana wa mutane muhimmancin zuwa su yi rijista na party ɗin, ba ma kullum da rijista ɗin jefa ƙuri'a ba. Amma shi bambancin ra'ayi ne, amma kamar yadda su 'yan majalisar suka faɗa, jama'a ne suka so su da wannan, musamman wancan na fara wannan kuma mutane suke so su mayarwa abin su. In ma akwai nasu da su da gwamnoninsu akwai bambancin ra'ayi, tunda kaga yanzu ma ai gwamnonin sun dage cewa ba sa son wannan, so ake a bar kowace fati ta yi shawarar abin da ce, tunda kowane fatin biyu da PDP da APC ko ce tafiyar su ɗaya, kowanne ya riƙe ga gwamnonin su riƙe fati. Babu wani fatin da zaka ce shugabannin fatin su suke riƙe fatin da kansu, dukkan su kowanne gwamnoni ne suka ko wannan da aka yi PDP da convention, su gwamnati da kansu suka yi abin da suke. Ita maganta da APC gwamnonin suke kullum mitin ɗinsu, so su suke musu da waɗannan mutanen. Su waɗannan mutanen suna amana aka bar waɗannan ba za su dawo ba. Su kuma wasu suna son su dawo wurin, wasu kuma suna son su saka wurin saboda sun ɓata tsakaninsu. Wa'annan shine saboda haka Allah ya sa a samu lokacin da musun zai zama saboda gyaran ƙasar ne ba don ribar mutum shi kaɗai ba. Amma yanzu yadda ake tafiya kusan abubuwan tsakaninsu ne su ya su saboda su kansu. Amma na kamar yadda na gaya maka, wani daga cikinsu da ake mishi interview kwanan nan daga cikin 'yan majalisan, mutumin Kaita, da ake mara magana cewa ai an ce wasu su da a koma wannan abu, amma za a mayar musu da cikin tunsu, amma sun ce ba sa son, suna son a mayar wa mutane jama'a su da mutane su zaɓi wannan abu.
Wannan lalurar zaɓe duk dai ana ƙoƙari a bai mutane 'yanci da dama, a rage cin hancin rashawa ko sayan ƙuri'u ko rarraba mutane wani abun masarufi domin su yi zaɓe. Kana ganin wannan tinkin da ake tsarawa za ta hana irin wannan tsari na sayan ƙuri'u ko kuma ba mutane waɗansu abubuwa su zaɓi wanda ake so ba wanda su suke so ba? Tun da na ga har yanzu akwai fargaba ga waɗansu 'yan siyasa suna cewa duk yadda aka yi masu kuɗin nan, masu ikon nan sai sun amfani da damar da suke da na arzikin nan su saye ƙuri'un mutane, suna ba su kuɗaɗe 2,000, 3,000 domin talauci ya yawa su yi zaɓen irin abin da ake so a zaɓa.
Eh to, shi bambancin su ne shi wancan ka riga ka san yawan mutanen.
Kowane jiha sun san yawan delegate su, 100 ne, 80 ne, nawa ne ka sani. Amma wannan duk wanda yake da katin jam'iyya zai je, saboda yawan su ake ganin zai wuya a ce za a ba kowa wani abu. Ita kuma INEC kukanta shine kowane wuri saboda sai ta sa wakili. Watakila sai ya ga buƙaci kuɗi da yawa fiye da yadda ake tsammani, tunda kowane wuri za ka je kowane a je a zaɓa sannan daga baya. Kamar dai zaɓe ne na ƙasa, iyaka dai siyasa ɗaya ce za ta yi nata abun, so babu bambanci shi da shi da zaɓen ƙasa. So amma shi wannan ko ba komai ka sa kowa a ciki. Ba delegate ɗin da ya zama kamar sana'a ba, kowa yana ƙoƙarin kowane shekara in ya zo shi ma ya zama delegate, ya san tunda ya je zai samu wani abun sai dawo. Amma wannan ka sa duka mutane sun shiga ciki gaba ɗaya, shine kurin bambancin sa. Kuma ko ba komai akwai ra'ayin jama'a da ya zo da wannan, in ma su suna da nasu niyyar, akwai ra'ayin jama'a da ya zo daga cikin wannan abubuwan da suka yi. Tunda a lokacin da aka yi dokar na fari baya maganar yadda za a aika sakamakon zaɓe mutane sun nuna damuwarsu cewa ba da niyyar a yi gaskiya. To garin wannan ne da suka zo gyara wannan kuma sai suka haɗa da wannan cewa to wannan ma ya koma mutane su zaɓi wanda su suke so zai tsaya da zaɓe.
To kafin mu rufe shirin, na ga shugaba Buhari yana cikin wani hali ko yanayi na tsaka mai wuya game da alhormar da waɗansu al'ummar Igbo suka nemi ya yi ya sake Nnamdi Kanu, wato wanda ake ganin cewa ya jagoranci haramtacciyar ƙungiyar IPOB da ta kawo ta'annaki da yawa a cikin ƙasa. Shugaba Buhari ya bayyana wa waɗanda suka zo neman alhormar cewa an ɗora mai nauyi cewa ma ya ɗaga ƙafar, domin Nnamdi Kanu nan da an san abubuwan da ya har ma tsallake beli sai da aka shigo da shi daga ƙasar waje aka kamo shi. Kuma ya ce amma dai zai duba. Shin wannan yanayin in ya duba ya amince, kana ganin ƙasar ba za a yi da Allah wadare ba, tun da waɗansu ɓangarori akwai waɗanda suka koka an ci zarafinsu, an cutar da su, an halaka su, kuma wasu sun yi tafka laihin da bai kai na Nnamdi Kanu ba, suna nan tsatsar gidajen yari daban-daban?
Akwai wanda na gani wani al'ummar birnin Ibom wanda yake maganan cewa ya yi mamakin wa'annan dattijan. An kashe mutane, an kashe 'yan sanda, mutumin nan na Ingila na jin daɗin shi na wani abu. Ba su je gidajen mutanen nan su musu jaje ba, ba su yi wa mutane jaje da dukiyarsu aka ƙona ba. Sun zo, shi ma kan shi Ibon ne fa. Sun zo suna wannan magana, ce Allah wadan irin wannan dattijan a cikin su kenan. Yake cewa ga laifin da mutum nan, ga laifin da mutum ya yi. Ka gani su ma tsakanin su kenan. Sannan na biyu abin da ya kamata kai, mutumin nan ba shi kaɗai ake ganin ya yi irin wannan fitina ba. In ka fara wannan shi ma ba ko na Yarbawa nan ba barin shi zaka ba, don su ma ba su bari ba. Musamman masu tare ko zo aka kafa gwamnatin tare da su. So kaga ka fa buɗe wani abu daban. Mu nan akwai zag-zag, ko da ke shi an riga an ce shari'a ta riga ta ƙare in dai ba wani abu aka yi, amma duk da haka za su fara neman haƙƙin abin da aka yi zuwa faru a kansu. Ni ina ganin abin da ya kamata a yi tun da abu yana kotu. In ma kotun ce ta ga bai kamata a yi ƙarar shi ba, kotu ta sallame shi ya fi mishi sauƙi akan cewa shi ya sa baki akan abin, tunda akwai abubuwa da yawa da ake zaton zai sa baki a baya bai sa ba, wanda ma ba su kai wannan muni ba. To saboda haka ina jin akwai rikici a cikin wannan abun idan ba a bi shi a hankali ba. Kamar yadda na gaya maka, su kansu al'ummar Igbo akwai wanda suke ganin yin haka ba zai daɗi ba. Na farko, tattalin arzikinsu ya lalata. Da dama an zo ba a je an yi kasuwanci ba, an yi wanda babban aikin su kenan shine kasuwanci. An ɓata dangantakansu da mutane. An kashe mutane da yawa wanda a ciki ma akwai nasu a ciki. Wa'annan kamar yadda su suke faɗa, ba wanda aka je aka ce musu an musu jajen kashe mutum su, amma sai a zo a ce wai suna son a bar mutum. Kuma shi kanshi mutumin ana mishi zargin cewa lokacin da aka fara wannan abin na 1966 yana minista, akwai abubuwa da yawa da ake mishi zargi a kai. So bai kamata a yi wannan gaggawar wannan abu ba.
Shi wannan shugaban da ya jagoranci
Shi wannan shugaban da ya jagoranci wannan abun. So bai kamata a yi gaggawa wannan abu Amaechi.
Mr. Amaechi kenan.
Bai kamata a yi gaggawan wannan abu ba tare da an tuntuɓi mutane gaba ɗaya ba.
To ina jin da wannan bayani na Ambassador Ibrahim Muslim muka kawo ƙarshen shirin na Canji ga Gidan Kowa a wannan ranar. Sai wani shiri idan Allah ya kai mu za mu dawo muku da wani bako domin mu yi nazari akan nasarori da kuma ƙalubalen gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari. Yanzu ku a madadinsa da duk sauran abokan aiki da suka taimaka shirin ya zo gare ku, ni Umar Faruk Musa ne ke muku fatan alheri da kasance a cikin ƙoshin lafiya. Muna nan a yanar gizo kamar da aka saba www.farinwatatv.ng, ko idan aka rubuta Canji da Gidan Kowa a YouTube, za a ga wannan shirin kamar da aka saba. Mu huta lafiya.